Wani abu kuma da yake ba da fikira wa jami'o'i da suke Turai da Amurka shine yanayin irin malaman da suke karantarwa a waɗannan makarantun. Waɗannan yawancin su shehinan malamai ne waɗanda sun samu digiri a mafi yawancin lokuta na uku, wato PhD, a abin da suke karantarwa, kuma sun wawallafa takardu da kasidu da mukaloli akan abubuwan da suke karantarwa a manya-manyan mujallu da ake gabatar da mukaloli da kasidu na rubuce-rubuce na shirye-shirye na boko a duniya, waɗanda ba wai kawai a jami'an ba ne suke da kaman amincewa, a'a, mujallu ne na wallafa ilimi a duniya waɗanda suke buɗe, wanda malami ko a ina yake a duniya yana da daman ya iya zuwa ya duba garin ilimin da ake wallafa a wajen, kuma ya iya faɗan ya kamata a wallafa wannan ko kar a wallafa wannan, abin ilimi ne, wannan ba ilimi ba ne, wannan akwai fahimta, wannan babu fahimta. Malaman su yawanci sukan buga kuma mukalolin su ne a irin waɗannan mujallu, waɗanda yawanci in ka ga muƙala ko kasida mutum a wajen, to an tantance ta ne kuma an ga cewa ta ƙwarai ce sannan aka wallafa. Don haka abu ne wanda yake ƙara yiwuwa, ba yana tabbatarwa ba ne, amma yana ƙara yiwuwan cewa yawancin malaman da suke karantarwa a waɗannan makarantun malamai ne waɗanda suke da fahimtar da da dama daga cikin mutane a duniya wanda suke nazari a maudu'o'in da suke karantarwa sun amince da cewa lallai lallai fa fahimtar su fahimta ne wanda lallai ya tabbata kuma an tantance wannan fahimtar a wannan maudu'in.